Barka da zuwa wannan channel tawa. Ina maka marhaba, ina kuma godiya ƙwarai da gaske da clicking ɗin da kai na channel ɗina da kuma subscribe da kai. Abubuwa da dama a wani lokuta sukan bakanta mutum rai, ko kuma mu ce sukan ɓata wa mutum rai, kasantuwar cewa wayarsa a koda yaushe takan cika ba tare da cewa ya san menene ya cika masa wayarsa ba. Abin da zan shine a yau zan koyar da kai hanya mafi sauƙi wadda zaka bi domin ganin cewar ka cire dukkan wani abu da yake virus ne. Babu buƙatar sai ka goge kayanka ko kuma ka cire wani application, amma ka danna mana alamar subscribe in kai sabo ne a wannan channel namu, ka kuma yi sharing ga family ɗinka da sauran abokanka da suke WhatsApp, Facebook da dukkan wani chatting da kake. Kada ka manta da rubuta mana comment ɗinka, abin da ya shige ma duhu ko kuma abin da kake tambaya a kai a kan abubuwan da suka taɓa ɓangaren rayuwar harkokin technology a yau a duniya. Abin da za mu yi anan shine a yanzu kai tsaye mu fara aikin kamar haka. Kai tsaye dan uwa, abu na farko da zamu yi shine a yanzu zaka je ka nemo inda settings na wayar ka yake. Bayan ka nemo settings na wayar ka, sai ka shiga wannan gurin da kake gani kamar haka, wato storage. Bayan ka shigo storage, a nan abin da za ka gani shine internal storage, gashi nan kamar yadda kake gani kamar haka, shi zaka shiga kai tsaye. Bayan ka shigo cikin wannan wuri, wannan fuskar za ta kawo ka. Idan ya kawo ka wannan fuskar, abin da za ka yi a nan shine ga wata alama a nan kana gani a ƙasa, ga ta, wato clean, to ita ce wannan alama da za ka taɓa. Bayan ka taɓa wannan alama kamar haka, za ka ɗan jira shi, ma'ana zai ɗan yi scanning ya goge ma dukkan wani abu da yake virus ne akan wayarka wanda kai baka san da shi ba, da wasu abubuwa makamantan haka. Bayan ka kammala shine a nan za ka yi kamar haka. Bayan ka kammala kamar da kake gani, za ka sake komawa a cikin settings naka, sai ka shiga wannan wuri, add application and notification, ma'ana apps and notification. Bayan ka shiga wannan fuskar ce za ta kawo ka. Idan ta kawo ka wannan fuskar, sai ka taɓa wannan alama da kake gani, see all app. Bayan ka taɓa wannan alama, wannan fuskar za ta kawo ka. To anan za ka duba dukkan wani application wanda ya sha ma data ko kuma wanda ya ci ma space ƙwarai da gaske. Misali kamar ni yanzu a wannan, kamar da kuke gani, zan ɗauki kamar in ce Facebook ɗina ne ya ɗan ci min wannan data da yawa, ko kuma mu ce ɗan ci min space da yawa kamar yadda kake gani. Yanzu kamar yadda kake gani, na shiga cikin Facebook ɗina kamar haka. Bayan na shigo a nan, sai idan na shigo a nan wannan wurin, to kai zaka iya zuwa ka diba dukkan wani application naka wanda ka ci ma data. Sai ka shiga wannan wurin, wato storage. Bayan ka shiga wannan wurin storage, abu na gaba da zaka yi shine zaka taɓa wannan clean ɗin. Kana taɓa wannan clean ɗin, to shikenan, dukkan wata data da ya shanye ma ko wani space da ya jaye ma wanda kake ganin baka san da shi ba, to da kayi haka kawai wannan space ɗin zai goge a cikin wayarka. Abu na gaba da zaka yi shine zaka zo wannan gurin da kake gani, wato cikin Google Photos, ko kuma ka shiga cikin gallery naka, musamman ma cikin Google Photos. Zaka ga wata alama nan da kake gani, wato trash. Ma'ana wannan alama ta trash, dukkan wani abu da yake virus ne a cikin wayarka ko kuma baya da amfani, trash kamar dai kayan shara zamu ce haka, waɗanda dai ba su da amfani, ga sunan za ta nuno masu kamar haka. Idan ta nuno masu a wannan gurin, abin da zaka yi shine zaka iya ka yi marking ɗinsu gaba ɗaya. Dukkan wani hoto da ta nuno ma a wannan wurin, to zaka iya yin ka yi ƙoƙari sai ka yi marking ɗinsa a wannan wuri. Idan ka yi marks, zaka iya danna musu deleting gaba ɗaya, sai ka goge su ka fitar da su daga cikin wayarka. Daga nan zaka ga cewa ka samu space a wayarka, space wanda yake kuma mai girma, mai matuƙar muhimmanci. Ina godiya ƙwarai da gaske da ziyartar channel ɗinmu. Na gode, ku danna mana like.